Rahoto da muke samu yanzu-yanzu, rundunar sojojin saman Najeriya ta ce tana jiran umarnin Shugaba Tinubu don cika aiki ga Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, rundunar sojin saman Najeriya ta ce a shirye take tsaf don cika duk wani umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ba su na cika aiki a kan Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, babban hafsan hafsoshin rundunar mayaƙan saman ƙasar, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ke bayyana hakan a wani babban taro da ya yi da dukkan kwamandojin rundunar. Air Marshal HB Abubakar ya ce rundunar za ta ci gaba da miƙa wuya da yin biyayya ga shugabannin fararen hula a kowane lokaci, sannan za ta ci gaba da zama cikin shirin ko ta kwana kamar yadda shugaba Muhammadu Bola Ahmed Tinubu ya buƙata. Babban hafsan hafsoshin mayaƙan saman na Najeriya ya yi bayanin cewa yanzu haka abin da ke faruwa a Najeriya da ma maƙwabtanta a Afirka ta Yamma wani sha'ani ne mai sarƙaƙiya da ka iya tasiri kan yanayin siyasar yankin. Wannan dai duka na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS ke baiwa dakarun ƙasashen umarnin su zauna cikin shirin ko ta kwana don afkawa ƙasar Jamhuriyar Nijar da nufin maido dimokuraɗiyya, muddin sojojin juyin mulki suka ci gaba da bijirewa ƙa'idoji da sharuɗɗan da ƙungiyar ta gindaya musu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.